Su shine a saba manzala sallama, kuma bayan sun saba wa annabi kuma su ringa cewa su ne suke son shi. Yanzu ka dubi wata ja'irar kalma da suke gaya mana, su kalli Ahlus sunna da suturarsa irin ta yadda annabi yasa yake sawa, sallarsa irin ta annabi sallallahu alaihi, aqidarsa irin ta annabi, komai nasa ta zai ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya cewa ai koyi da malaminsa, baya cewa ai koyi da babansa, baya cewa ai koyi da wani. A'a, abin da yake cewa shine ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma aikinsa ne koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun yi cewa san annabi da san Allah shine kai musu da'a. Amma sai su kalle mu da baki su bai wani su ce mana makiya manzon Allah. Haka suke gaya mana. Kuma sai ka samu wani makiyin Allah ya rantse wai ya ce mu makiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Da wannan kun san me yasa suke yin wannan? Suna yin wannan ne wajen su ɓata mu gurin al'umma, kan al'umma su yadda da mu. To amma ita wannan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya zo da kafin a bashi annabta, me suke kiransa? Suna kiransa as-sadiqul amin. Amma bayan ya zo da annabta, me suka koma suna kiransa? Wasu su ce mai yana da kamun kai, wasu su ce yana da mawaki ne, wasu su ce kaza ne. Allah ce wa masahibukum bi majnun. Wannan kuke zama gari ɗaya da shi ba kun ba mai taɓin kai ba ne, shi ya kowa hankalin duniya. Sannan Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba, kuma waƙa ba ta dace da shi ba. Abin da ya zo da shi zikiri ne da Qur'ani mai bayani. Kaga kenan Allah ya wance wancan sharri da suke masa, ba sharri da ba su masa ba. Domin shi ne suke mana wannan sharrin, su kalle mu su ce mana wani mu ne makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga wannan ai sharri ne, so suke wasu bata ba a gurin mutane. Kuma da sun tsaya sun yi tunani, dama cin akwai sunna ana yi, amma a yi ta ƙungiyar Izala tun 1978 aka fara zuwa yau, yau shekara 40 da nawa, 1978 zuwa yau, muna ganewa wajen 40 da 48, yau shekara 48. Wanda wata rana muna tattauna da malamin malamin yana gudun, ni ina gudun, akwai wani abokin mu malam Hashimu mota yana gudun, wani babban malamin mai gaya mana, ya ce kun ga da a kanan nan yan izalan nan ba su ba ƙirga su da ɗan yatsun hannu ba, guda uku suna rijiyar lemo, guda bakwai kun san brigade mun fi ina sunna. Sai ka farkon izala a brigade ake zuwa a samu mafaka, to nan da zaka dan samu guda bakwai, nan ka samu biyu, nan ka samu guda ɗaya. Da a haka muke, amma ba su iya hana mu wanzuwa ba zuwa yanzu. Balle yanzu a Kano da sauran sassan Najeriya mun yi kaka gida a wurin bayan tun lokacin da muna sallah zaka jefe mu mu haƙura, a ƙwace mana mata, a ƙwace mana mata. In nace a ƙwace mana mata, su a ƙwace musu mata wanda suke izala a lokacin, a jefe su. Kai a yaƙin mai tatsi ne an ba mu labarin cewa waɗansu ma sharri aka musu a kashe su. Amma ka san yanzu ko da baya kake gani, ka san yanzu an zo lokacin da baka isa ka ce mana kule ba mu ce ma cas cas cas. Wallahi ba ka isa ba, wallahi ba ka isa ba, kowaye ba zai ba. To da haka a jiya sai nake sauraron wata magana, a jiya nake sauraron wata magana, wani bawan Allah da ya bin mamaki, aka yi musu rasuwa, shi a karan kansa yana da alaƙa da mamacin, sannan duk wanda yake tafiya akan hanyar su yana da alaƙa da mamacin. Kaga abin da ya kamata shine su zauna su yi alheri. Sannan wasu daga cikin malaman suna suka nuna musu karamci, suka nuna tashi daga ruwansu suna zuwa suna gaishe su, suna musu ta'aziyya. Amma a gurin yake faɗar cewa wai addinin zai ci gaba ko da ba tare da tsoron zargin mai zargi ba, wai duk wanda ya nemi ya ci mutuncinsu za su ci mutuncinsa. Ai kuskuren da kai shine mu ahli sunna ba ma cin mutuncin kowa, amma kowaye kai idan ka shara da ƙarya za mu zo mu ce haddathana fulan an fulan an fulan, karanta ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu rushe abin da kake yi. In wannan ka ɗauka cin mutunci, wallahi ka jira ba za a daina ba. Amma mu iya zagi ba, ba mu iya cin mutunci ba, ba mu iya wulakanci ba, ba ruwanmu da wannan. Amma in kai magana Dama mu malamin mu ya faɗa, Malam Jafar, wannan magana ta suna burge ni. Wai yake cewa wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ya yi ruwan aya ya ruwan hadisi. Amma zagi da hayaniya, sannan wai sai yake faɗa ba shi wannan fa an mai rasuwa ya ringa ƙarya, wai yana cewa wai su asali an halicce su ne Muhammadawa, mu kuma an halicce mu ne maƙiya annabi. To da mu da ku, duk wanda yake rushe hanyar annabi, duk wanda baya son abu annabi 100%, duk wanda ya zama cewa ƙarya yake a cikin da'awarsa, Allah ya tona masa asiri, Allah ya rusa shi, Allah ya rubuta shi, Allah kuma ya daidaita shi. Da haka zancen mutum maƙiya annabi ne wannan sharri tun wannan 1978 suke bata mu. Shi sa za ka ga duk mutumin da ya taso yana magana a kansu, to shi ne babban makiyinsu. Malam Jafar yana rayu, shi ne makiyinsu. Malam Sheikh Mahmud Gumi shi ne makiyinsu. Sheikh Ismail Idris su ne makiyinsu. Haka ake cewa su Malam Jafar su Albani, wanda har aka zo a wannan zamanin. Har aka zo a wannan zamanin. Malam Lawan Triumph, na ji kun sa mai suna kun ce Nuru Tauhid. To Malam Triumph Nuru Tauhid. Sai ya zo ya ce bari ya sa littafin Jawahirul Ma'ani nan tunda su ba sa karantawa a ciki. Me yasa ya ce ayi? Me yasa ya ce ayi? Abin da yasa ya ce ayi, saboda a ji menene a ciki, tunda su suna kumbiya kumbiya sun ƙi gaya mabiyarsu. Bayan sun biyo wasu hanyoyi na ƙasa da suke so ya daina, duk bai daina ba. Da kuma sai aka ga cewa to me ya kamata a masa. An zo an ce kun an kawo hadisi manzala sallama an haife shi da shayi, an haife shi da yankan cibiya. Wannan hadisan gaba ɗayan su mawdu'ai ne. Hadisin kwalli ma malamai suna cewa la asla lahu. Malam ya zo bayanin wannan ilimin a cikin bayanansa, bayan ya gama bayanin Annabi sallama ya ce a cikin dabbobi ma ana yin kaza, a kaza ma ana yin kaza, ba misali a ciki. Kawai sai suka ce yawwa mun samu gaba. Da haka sai aka shirya waɗansu 'yan jagaliya, wasu 'yan daba da ba san ko su waye ba, sai suka je gidan gwamnati. Shi kuma gwamnan Kano duk wanda ya zo mai da korafi dole ya karɓa. Shi sa tun farko abin da ke kiransa ya adalci, kuma har yanzu gwamnan Kano adalci yake yi. Da suka je ce su rubuto, suka rubuto ya ba wa shura. Da aka je gurin shura, shura ta ce ba abin da za a yi sai dai a kawo dama akwai wani malam Abdul Jabbar, an kawo shi, shi ma an ce ya bayani, idan an ba shi bayani sai ka sai ya ce minti 10 ba zai ishe ni ba. Amma da yake gaskiya gaskiya ce, aka sa rana, aka je gurin aka ce ga ranar da za a ci tsaye malam Lawan shi ma. Ni kuma aka ce mun wai ina da zafi, ina je za a faɗa da ni na kan nake. Na ce ba sai na je ba, shi kaɗai ma gayya ne kuma ya ishe su. Da ana gobe da aka yi zaman ba, ana cewa ka ce kaza. Dama ya shirya abubuwan da zai ba su ansa, sai kifi na ganin ka mai tarkoma sai ce ga littafi. Mallam sai buɗe, mallam sai buɗe, sai karanta. A gama ba su ansa, suka nuna sun gamsu, amma daga baya sai suka yi tunanin a'a, mun ƙyale bawan Allah nan a matsayin yayi nasara, to mutane da yawa za su ce to ya fi mu gaskiya, sai suka tayi rigima. To amma da abin da ke so ku gane shine, so nake a wannan gabar in tabbatar muku ba suna yi ba ne dan annabi. Ko kun san me hujja? Yawwa, maganar mallam babu abin tuhuma a ciki, amma akwai wani mutum da ya zo siffanta manzon Allah sallallahu alaihi da raƙumi, wanda malaman fassarar mafarki sun tabbatar yin mafarki da raƙumi mummunan abu ne, mummunan abu ne, amma suka je suka danganta manzon Allah da raƙumi. Amma dan Allah tambaya ku kwantar da hankalin mu tsaya mu nutsu. Dan Allah daga ran da wannan ya siffanta manzon Allah da raƙumi, da Allah kun ji an je gidan gwamnatin Kano an yi zanga-zanga? Ɗaya kenan. Kun ji sun fito suna cewa ba su yarda ba sai an yi maganin sa? To kun san dalilin da yasa ba su ba?
Saboda ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Shi kuma nan bai sa suka mai sharri? Saboda Ahlus sunna ne, ɗan izala ne, ɗan salafiya ne, sannan kuma ɗan wahabiyya ne shi. Kai shi ya faɗa da kansa ma ya ce wasu su jikokin gumi ne. To ina mai hankaka? Ina wani a Abuja da ya siffanta manzala sallama da godiya? Ina wani yaro a Bauchi da ya siffanta manzon Allah da damo? Duk kun ji sun ɗauki mataki? To ai wannan ma kaɗai ya ishi ne hankali ya gane babban abin da yasa suke so su cutar da Malam Triumph shine ya tsaya musu a gaba yana yaɗa tauhidi. Shi da kawai. Kuma dama ita wannan sai sa wannan Sayyid Qutb a cikin tafsirin sai na faɗa ce ita wannan hanyar ta gwagwarmaya ana yin ta ne bid dima'i wad dumu'i wal ard. Wata ran za ka zubar da hawaye, wata ran za ka yi kuka, kai wata ran ma sai a zubar da jininka. Amma dai abin da ake so shine gaskiya ta tabbata. Ko yau Mallam Triumph ya cika, to alal akalli ya isar da wani saƙo na Allah zuwa ga al'ummar da suke Najeriya gaba ɗaya. Kuma haka ake rayuwa. Ba da wannan na ba mu misali ne mu gane, mu kuma sunna abin da muka ce shine duk wanda ya ga wani malami ya saba ma sunna, to ka same shi cikin ladabi ka gyara masa, zai karɓa. Mu malaman sunna suna karɓar girma, suna karɓar gyara. Mun sha gyara malaman mu, ɗaliban mu sun sha gyara mana. A ce wane kaza ko baka san da hadisi kaza ba, wane kaza ko baka san da kaza ba, domin mu ba mu da da'awar ihata ta ilimi cewa kullum mun sani. Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, dan kadan aka ba ku a cikin ilimi. Dan haka mu abin da muke so shine kowa ya yi karatu, domin yin karatun ɗalibai yana sama malaman su ƙara karatu. Kuma a sunna mu mun yadda shi isa mu a sunna mun yadda da fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Saboda aka ce atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulil amri minkum. Ulil amri su ne al ulama wal umara, malamai da shugabanni. Kaga ba za ka yi ja in ja da Allah ba, ko za ka iya? Ba za ka yi ja in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma za ka yi ja in ja malami ya ce kaza addini ne, ka ce a'a na karanta wani hadisi, a kaza addini, a'a malam ga wata aya. Kaga wannan kun yi ja in ja ko? To sai a mai da shi cikin ladabi, sai a mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ta kisa da ake faɗa ta Malik da Wahab ibn Munabbih, ko Abdullahi ibn Wahab, afwan, da Abdullahi ibn Wahab, cewa Malik yana magana akan cewa ba a tsatsefe yatsun kafa, amma da ya zo koro mai isnadi ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi yana tsatsefe yatsun kafarsa da wannan khinsir. To daga nan Malik ya ajiye wancan maganar ya dawo kan wannan. Duk da malamai suna cewa ruwaya ce da'ifiya, amma dai wannan zaka ɗauki izina a cikin cewa lallai Imam Malik ga ɗalibinsa nan ya masa gyara. A cikin Tanwirul Hawalik so 48 ana Malik tambaya, amma 30 da wani abu ne cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Kaga wannan bayanan nuna cewa kai ne ka fi kowa ilimi ba. To da haka mu ba wani wanda yake da wata isma da zai zo mu ga ya saba shari'a ko mu ɗauka daidai yake. Kuma wannan shine sabanin mu da su. Su sai su saba wa shari'a. Yanzu bari muku misali. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Da aka saukar da wannan ayat cewa Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati, kuma masu imani kuma yi salati kuma sallama. Ai sahabbai sun iya larabci, amma suka je gidan manzon Allah sallallahu suka ce mun san yadda za mu ma sallama, amma mu san yadda za mu ma salati ba, ka sanar da mu. A ruwayar Muslim manzon Allah sai da ya shiru, sannan sai ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan Allah yanzu a iya tunaninka na musulmi ne kai da Allah da manzon sallama, akwai salatin da yake wannan? Manzon Allah kansa fa sai da ya shiru aka mai wahayi sannan ya ga sahabbai. Shi wannan salatin daga Allah yake zuwa mala'ika Jibril, zuwa manzon Allah sallama, zuwa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kuma duk littafin da ka duba na fiqh ko na hadisi da ya magana akan tahiyya da salatin manzon Allah, wannan yake kama sallallahu alaihi wasallam. Amma sai suka ce mai ga wani salati da Shehu Tijjani ya zo da shi, wai wannan salatin ya fi Qur'ani su 6,000. A yana daidai da Qur'ani su 6,000. Shi sa za ga Yaran da suke da wauta a cikinsu, wanda ba sa iya ɓoye abubuwa, waɗanda ba sa ɓoye abubuwa, za a ga sun ce, waɗanda za ga ba sa ɓoye abubuwa, za a ga sun fito sun faɗi abin da suke nufi. A nan ƙasar aka samu wani yaro yana faɗar abin da aka koya masa cewa Salatul Fatihi gaba take da Salatul Ibrahimiyya. Da Allah, kun ji wannan magana ko ba? Wannan maganar tana da hatsari da za ta iya fitar da mutum zuwa ga addini. Sannan abu na biyu, wani Alfakihani iya nan da sharhin Umda mai mujallabi guda uku. Na ji wani a Kano shi kuma yana cewa Salatun Tunajjina ta fi Salatul Ibrahimiyya, har ya tuhumi Allah da manzala sallallahu alaihi ya ce domin salatun Tunajjina, domin Salatul Ibrahimiyya akwai rage darajar manzan Allah a ciki. Hadisin da salatin da Allah ya wahayinsa zuwa mala'ika Jibrilu zuwa manzala sallama, ka ce wai wannan abin akwai tauye darajar annabi. To dan Allah, mutumin da ya tuhumi Allah, ya tuhumi manzan Allah sallama da tauye darajar manzan Allah, kai dan ya zarge ka sai ka jawo shi? Ba za ka jawo shi ba, saboda shi abin da yake so da ra'ayinsa da kwakwalwarsa yake so ya ce annabi kaza ne. Mu kuma a'a, muna cewa annabi kaza ne gwargwadon yadda Allah ya faɗe shi, gwargwadon yadda manzon Allah ya faɗi kansa, gwargwadon yadda sahabbai suka gano shi suka gaya mana shi. Domin mu ba mu san shi ba, Allah ya fi mu sanin sa. Sannan manzon Allah ya fi mu sanin kansa, sannan manzon Allah ya fi mu sanin kansa, sannan kuma sahabbai sun fi mu sanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka a gurin su ne za mu san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gurin Allah da manzon Allah kansa da kuma sahabbai. Amma sai su suna tuhumu, to yake faɗar cewa a cikin Salatul Tunajjina akwai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san ina aka samu shi ma? Kamar yadda Salatul Fati a mafarki aka same ta, ita ma Salatul Tunajjina a mafarki aka samu ta. Alfakihani ya faɗa a cikin littafin Alfajr Munir, haka ko mai Nuzhatul Majalis shi ma ya faɗa cewa wai wata rana ne shi Alfakihanin wani malami yake ba su labari cewa sun yi tafiya, sun hau jirgin ruwa, sai iskar guguwa ta taso. Da iskar guguwa ta taso, sai ya zanto cewa, da iskar guguwa ta taso, sai ya zanto cewa sun rasa yadda za su yi. Ya ce ana cin wannan iskar guguwar, yana cikin iskar guguwa ba zai nitse a ruwa, amma wai sai bacci ya kama shi. Wato wannan shi ake kira zero tension. To daga nan sai ya mafarki, sai ya ce ya mafarki da Annabi sallama ya ce mai ga wani salati sunan salatin Tunajjina, in kun karanta ko ya karanta ko 1000 ko dai wani adadi za ku tsira. Shine kawai sai ya farka, sai ya gaya musu, sai suka karanta shi kenan, sai Allah ya hayar da su. Dan Allah, wannan hadisin an samo shi a mafarki. Tambaya ta farko, mu addinin mu ana gina shi akan mafarki? Shi sa addinin su kana cire mafarki to sun tashi daga aiki. Malam, mun gane wannan? To ɗan uwa, mai riko da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shi wallahi in dai zaka bi sunnan nan haƙiƙanin binta, to ka jira abin da zai biyo baya na maƙiya Allah. Na farko dai za su cuce ku da bakin su, amma lan yadurrukum illa adha. Za su ce muku maƙiya annabi, ku ne kaza, ku ne kaza. Za su ajiye yara a cikin social media su ringa zagin malaman. Yanzu Allah ku kalli wannan abin na ƙarshe da ya faru. Mu ahli sunna ba ma murna da mutuwar wani. Sannan na biyu, ba ma bakin ciki kafiri ma wanda ba musulmi ba, ba ma bakin cikin ya musulunta, ba ma bakin cikin ya musulunta a ce mun shiga aljanna tare da shi. Balle wanda ya taso a cikin musulunci kawai kila dai bid'a yake ko wani, ba ma nan wannan. Amma kullum abin da muke gaya wa 'yan bid'a sani, kamar yadda suke ganin sun tattali yara da za su ringa cin mutuncin malamanmu, suna zagin su, suna wulaƙanta su a raye ko bayan sun mutu, mu mu tattali irin waɗannan yaran ba. Amma dai tabbas mun san muna da yaran da in dai an yi mana wallahi ba za su ƙyale ba. Mun san akwai su. To don haka Malam Gumi, an daɗe ba a yi malami mai salaha ba a Najeriya, amma aka samu malamin da a garin nan bai da abin, a ƙasar nan bai da abin zagi sai Malam Gumi. Ya ce mai shi mutumin banza ne, wannan abin da yake ma mahaifinsa ya fi shi. An faɗi wannan. Sheikh Ismail Idris, wanda shi ne ya samar da ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, amma yake kiransa da Sama'ila Iblis. Malamin mu ne, malamin mu ne fa, amma ake ce mai Sama'ila Iblis. A kalle mu gaba ɗaya a ce mana ƴaƴan zina, tare da cewa mu da ake cewa ƴaƴan zina, iyayenmu ba wanda ya taɓa wuce mata guda huɗu, to ta aka samu ba a zina? Ai ina ganin ana so sai a ga kalli mutanen da suke da al'adar yin mata bakwai, 15, kila anan za a samu ƴaƴan zina.
Sako ya isa.
Kila tunda za a samu, tunda a can wani gari ma an ce an samu yin mata 95, ko ba ka ba? To sai a je can gurin, kila anan ne za a samu, za a samu wannan, za a samu ƴaƴan zina. To malam, wannan cutarwar haka aka ringe mana. To abin da muke so da su, wai kun san hikimar da Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm? Allah ya hana mu mu zagi gumakan da arna suke bautatawa. Me yasa? Dan kar su zo su zagi Allah. Gunki yadda Allah yake so ya zai da shi. To balle ma mu muna kan sunna, kun kuna kan bid'a, amma kuna sawa ana cin mutuncin mu. Malam Jafar sun kira shi ɗan ta'adda, sun kira shi ɗan ƙwaya, sun kira Albani, kuma jin Malam Jafar ɗan daba suka ce, Albani suka ce ɗan ƙwaya. Idris Abdulaziz sun kira su, duka waɗannan sun kira su da mushe, ɗan wuta. Sun kira Malam Idris Abdulaziz da jaki. Malami bai ba a cikin sunna, amma sun kira shi da wannan. Da Malam Idris ya rasu, suka ringa murna, suna faɗar kaza, har da mai waƙa da ci mai mutunci. Dan Allah, su a musuluncin su a ina aka samu wannan? To bayan su kuma wani babban malami a cikin su ya rasu, sai yaran mu suke yi. Yaran da suke yi ba mu san su ba, balle mu kira su mu ce ku daina. Mu ma sai mun shiga media sai mu ga sun yi. To amma uzurin da muke wannan yaran, mun yadda za mu iya ce musu ba daidai suka yi ba, amma uzurin da muke wa yaran nan shine duk wanda ya zagi mahaifinka, kai ma ba za ka iya zagi mahaifinsa. To don haka hanyar da za a bi a warware wannan matsalar ba wani hanya bace ta zuwa gurin hukuma ko wani abu, domin ita hukuma hannunta a ɗaure yake. Dole ne hukuma sai ta yi adalci. Sannan section 42 na 1999 constitution ya hana discrimination. Dole ne in za a hukunta ɗan izala da ya yi irin wannan abin da ake ganin ba mai kyau ba ne, to wajibi ne a hukunta ɗan ɗariƙar shi ma da ya yi irin wannan, shine adalci. Amma malaman mu sun mutu, an ce musu mushe, an ce musu ɗan wuta, an zage su, an musu waƙa, an ci mutuncinsu, amma ba mu ga 'yan sanda sun kama waɗanda suka yi ba, ba mu ga DSS sun kama waɗanda suka yi ba, ba mu ga wata gwamnati ta ce a kama waɗanda suka yi a wannan lokacin ba. Me yasa sai lokacin da namu ya zo yaran mu suka yi, duk da muna kwaɓar su muna cewa su daina, suka je suka yi suka rama saboda wancan abun, to me yasa za a kama su? Wannan adalci ne inda gaskiya ne? Mu a kama mu, su a ƙyale su? Wallahi muna kira ga hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ta jiha, muna kira ta jihar Kano, muna kira da hukumar DSS ta ƙasa da ta jiha. In dai waɗannan su sun yi kun ƙyale su, to ba ku da dalilin da yaran mu suka yi za ku kama su. Domin idan waɗancan daidai suka yi, to mu ma yaran mu daidai suka yi. In waɗancan ba daidai suka yi ba, yaran mu ba daidai suka yi ba. In aka kama mana yara, to wannan ana nuna mana cewa ana kare ɗariƙa ne, ba ana kare manufofin Najeriya ba. Wannan shine ka'ida. To Malam Baffa Hotoro ne yayi, da Malam Baffa Hotoro yayi nasa. To dama shi yayi wajen sati 2 a Ghana, sannan mu muka je. Ya kawo min ziyara hotel ɗina, muka ɗan yi magana da shi. Ko bayan mun gama magana da shi na ce to kai ya kamata wannan abin ai kai ka ɗan girma ka daina. Eh, ba haka ba ne, ya kamata a daina. To amma sai muke jin labari jita jita wai za a kama shi. To na bincika abin da yake da alaƙa da gwamnatin Kano. Babu wannan magana a gurin gwamnatin Kano.
Gwamnan Kano da gwamnatin Kano ba su shiga ba, kuma gwamnan Kano a matsayinsa na mutumin kirki, wallahi muna gode masa akan adalci da ya tsaya. Idan mun ce mu Malam Lawan kar a goyi bayan sa, amma ya adalci, kuma aka yi adalci. Gwamnan Kano Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan adalci. Yanzu muna kira akan wannan adalci. Adalci shine a kira yaran su, a kira yaran mu, a ja musu kunne cewa su daina, amma su su a kama su, ba mu ne a kama mu, su su a ƙyale su. To wannan yana nuna an nuna mana bambanci. Kuma na tabbatar gwamnan Kano a cikin irin adalci da ya saba yi ba zai wannan ba. Gwamnan Kano zai yi adalci, za a jawo kowa kunne magana ta wuce. Da haka nan gaban ahli sunna ya rasu, ba yadda za a yi murna, ba yadda za su faɗi maganganu. Kuma idan nasu ya rasu, dan Allah ku daina faɗar magana, ku daina wani abu. Ita aljanna ta Allah ce. Requirement ɗin shiga aljanna kuma abubuwa ne kamar haka: Innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika. Imani da aiki na gari ne. Da haka sun rasu suna da imani da aiki na gari, yan aljanna ne. Mu kuma muna aiki imani da aiki na gari, muna yan aljanna ne. Shi Allah ba wai kamar PDP ba ne da APC. Duk mutumin da yake naka ne ka ce za ka yi shi, a'a, shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yayi daidai kawai shine nasa. Me yasa matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lut suka je za su shiga wuta? Kana ta abdaini min ibadina salihin fa kanat ma falam yughni anhum min Allah shay'un ila kullu nar ma'a dakhilin. Baban Annabi Ibrahim kaga zai shiga wuta, dan gidan Annabi Nuhu zai shiga wuta, saboda shi ai manzon sallallahu alaihi ya ce da Fatima: an kiri nafsaki min an-nar fa inni lam ughni anki min Allah shay'an yawm al-qiyamah. Sai da talla kanki da wuta, in kika suke bije da imani ba abin da zan amfana miki a ranar kiyama, saboda addinin musulunci addinin adalci. Dan haka ai adalci, in sun yi an bar su, wajibi ne namu ba za a kama su ba. In an kama kuma an samar da discrimination, dole ne mu enforcement na fundamental right don kan nan gaba a tsare mana irin wannan. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan abin da muke so, mu mun gamsu ba za a daina biɗa a Najeriya ba, amma za mu yi wa'azin a daina gwargwadon ikon mu akan ka'idar ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, dan mu bayar da uzuri don kuma su a samu waɗansu su daina. Kamar yadda kuma muna jan kunnen ku muna gaya muku, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a daina ta a Najeriya ba, za a taɓa daina ta a ko'ina ba. Dole sai kun ta ana sunna, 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 sunna. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.